Son kai da waɗanda suka je tallata wannan titin, zan ba ku assignment guda ɗaya. Kowannen ku ya je ya tambayi iyayensa da tsaro da titi wanne ya fi so. Duk ansar da iyayenku suka bamu, mun yi accepting ɗinta wallahi. Idan banda ma rusa gaskiya da kare zalunci, shekara nawa yau da fara titin? Tun lokacin Buhari ake wannan titin. Shi ma Tinubun gashi ya zo ya ɗora, shekara 3 ba a gama titin nan ba. Wannan ba zalunci ba ne? Kuma ana amfani da ku don kutumar ubanku ana kare ƙarya, ana kare zalunci. To za mu ci kutumar ubanku. Kuma ina son ku gaya wadda ya turo ku, ku faɗa mana cewa ana aikin hanyar dan kutumar ubansa. Da kada ya manta akwai haƙƙin 'yan ƙasa waɗanda sun mutu akan hanyar nan dalilin rashin gama hanyar nan, dalilin rashin kyan hanyar. To za mu ci kutumar ubanku. Kuma a shirye muke, duk abin da kuka kawo domin kare ƙarya da zalunci, wallahi sai mun tona asirinku kuma sai mun ci kutumar ubanku akai. Wannan shi.
Allah ya tsine ma wannan titin. Kuma da kuke tallata shi, Allah ya tsine muku albarka. Ai suye sai kun ci kutumar durin uwarku. Wannan titin ne kuke tunanin za ku yi kamfen da shi? To kan mage ya waye, an yi walƙiya mun gan ku wallahi. Ba wani shege da ya isa ya zo ya yaudare mu. Ƙarya ne ku tallata mana abin da ba ma so kuma mu karɓe ku. Tunda ba ku ji kunyan goyon bayan ƙarya da zalunci ba, mu ma ba za mu ji kunyan kafe ku mu ci gutsun uwar kula da inside ba. Dan na rantse da girman Allah, ba gudu ba ja da baya. Titin da kuke magana a kai kuɗin ubanku ne? Ba kuɗin mu ba ne talakawa? Shi wanda ya yi titin kuɗinsa ne ya yi da shi na aljihun shi, ba kuɗin ƙasa ba ne? Kuma za ku zo kuna tallata mana? Ai suye ƙarya kuke yi. Kuma in Allah ya so ya yarda, wannan titin da kuke tallatawa, albarkacin Annabi Muhammadu, sai ya yi sanadiyan wani ɗan fim ko kuma wani mawaƙi wanda yake cikin tafiyan Triple R. In Allah ya yarda, sai 'yan kidnapping sun yi kidnapping ɗin waninku akan wannan hanya. Kuma insha Allahu addu'an mu ba za ta taɓa faɗuwa ƙasa banza ba.
Ne. Bayan kwalta kuma ga rodi ya kawo idan kafata. To banda wannan rodin shine ake dankara kankare. Bayan kankaren kuma a zo a ɗora asphalt. To abin da nake so in faɗa, Allah ya yi mana hasara da bakin ciki da ganin in ba ni ba ne ba iya ba. Mu dai muna ƙoƙarin mu ga mun ɗauko muku abin da ya dace wanda za ku kalla da zahiri a me aka ce a idan ku. Kar ku ce Rarara ya ce ana yin super highway kuma ƙarya ce. Duk wanda zai bi hanyar Kaduna Zaria, duk inda ya ga ma'aikatan nan, an ba shi dama ya tsaya ya gani. Idan ya ga abin da bai masa ba ya turo, ni zan sa a saki. Amma da shawara zan bayar ga duk wani maki da duk wani maki wanda yake kin arewa, yake cewa baya son Bola Ahmed Tinubu ko kuma Tinubu bai san arewa, to da shi da iyayen shi da yan uwan shi ya kamata su san shi ƙarya yake yi. Tinubu yana yin abin da ya dace, wanda ya dace da 'ya'yanmu da jikokinmu ne. Saboda ni yanzu in na zo ina zagin Tinubu na kuma san wannan, to dole ma 'ya'yana su zage ni, dan na musu bakin ciki, na cutar da su, ina zagin wanda yake taimakon rayuwarsu. Assalamu alaikum, mu je gaba.
Dauda, ina son kai da waɗanda suka je tallata wannan titin, zan ba ku assignment guda ɗaya. Kowannen ku ya je ya tambayi iyayensa da tsaro da titi wanne ya fi so. Duk ansar da iyayenku suka bamu, mun yi accepting ɗinta wallahi. Idan banda ma rusa gaskiya da kare zalunci, shekara nawa yau da fara titin? Tun lokacin Buhari ake wannan titin. Shi ma Tinubun gashi ya zo ya ɗora, shekara 3 ba a gama titin nan ba. Wannan ba zalunci ba ne? Kuma ana amfani da ku don kutumar ubanku ana kare ƙarya, ana kare zalunci. To za mu ci kutumar ubanku. Kuma ina son ku gaya wadda ya turo ku, ku faɗa mana cewa ana aikin hanyar dan kutumar ubansa. Da kada ya manta akwai haƙƙin 'yan ƙasa waɗanda sun mutu akan hanyar nan dalilin rashin gama hanyar nan, dalilin rashin kyan hanyar. To za mu ci kutumar ubanku. Kuma a shirye muke, duk abin da kuka kawo domin kare ƙarya da zalunci, wallahi sai mun tona asirinku kuma sai mun ci kutumar ubanku akai. Wannan shi.